Littafin Matan Alhazai kashi na 8. Gaskiya ne, Kairiyya, Kairiyya. A wannan sunan gaskiya babu laifi, akwai daɗi. Ai da sunanka da sunana sun yi too much. Haka ne ko? Haka ne mana. A hankali yake ƙara matse ta a jikin wannan kujerar ɗin, har da wani ƴar ƙara ta yi. Ah! Ya ce ya dai? Ta ce wallahi zafi. Zafi? Me na miki kenan na zafi haka? Shi Allah sarki. Please and please, masoya Taskar Arewa Novels, don Allah kada a manta da danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne zai ba mu ƙwarin gwiwan da zaran an ɗaura sabon aiki zai faɗo wayan mutum galan. Na gode sosai, sai na kalla ƙoƙarinku da kuma aikinku. Na gode sosai. Haka yake ƙara wasa da ilahirin dukiyan fulaninta a hannunsa, yana matsewa sannan kuma yana goga mata shi ma nashi ƙirjin ɗin. A hankali ya ɗago ta ya tsayar da ita, kasa ma tsayawa tayi ta ce, wallahi Alhaji ina ga tsayawa na fa zai ba da ciwon kai. Haba don Allah kawai ki tsaya ne ki ce ba za ki iya ba. Ta ce ai wallahi ni na san wani irin hali ka saka ni. Hali kuma? Hali kamar na me kenan? Halin jin daɗi mana. Ni kaɗai in san me nake ji wallahi. Yanayin yadda nake jin daɗinka a jikina wallahi ba zai misaltu ba. Shi kenan ba komai. A hankali ya ɗan kama riganta. Dama riga ne irin mai bottle ɗin nan. Ya ɓalle mata bottle ɗin rigar nata ya ware su yana zarewa ko albarkatun dukiyar fulaninta ya bayyana ƙirjinta a cike banban. Ɗaga ta yayi ya ce wow, gaskiya ne. Ai da ya zo zai cire mata siketin jikinta ma gaba ɗaya already ma ruwan ƙasanta ya riga ya jiƙa wajen ɗin. Ta jiƙe jaƙob. Hannunsa ya sa ya ce wai ki ce dai kema kina hannu kenan. Ta ce Alhaji kai dai ka bari kawai. Ai ba a cewa komai. Babu wanda zai ce baya hannu sai dai kawai idan bai samu ba. Gaskiya ne. Ai ware ƙafafuwanta ya jawo ta haka. Tana kan kujera mai ɗayan nan amma ya ware mata cinyoyinta. Tsugunawa yayi ya kai bakinsa kan sedin ƙasanta ya lasa da harshensa ta ce wayyo. Ah! Ah! Wayyo Allahna. Wayyo Allahna. Wayyo. Wayyo, wayyo, wayyo Allahna. Alhaji wayyo. Haka take dunƙule hannunta take wani ciccije bakinta saboda yadda yake wasa da ilahirin gatonta ta ƙasa. Ga ruwa na zubowa sai wani tsotsa yake yana lallashewa. Ita ko Kairiyya tana ji kamar ta sa ihu ne ko yaya ne. Ita kaɗai ta san wani irin daɗi ne take samu a wannan lokacin ɗin. Ta ce Alhaji, Alhaji za ka kashe ni. Alhaji daɗi kan daɗi. Wayyo Allahna Alhaji. Ah! Wayyo Allah Alhaji. Ah! Wayyo Allah wash kash. Wash ash kash. Wayyo Allah. Wayyo Alhaji. Ah! Ah! Haka yake tsotsa sosai. Wai fa iya tsotsa kawai yake amma gaba ɗaya ta bi ta damu kanta. Ɗaukan kansa yayi ya ɗora mata a tsakanin dukiyan fulaninta da kuma tumbinta. Ai haka ta ƙanƙame kayan shi nan gamgam ta riƙe ta kasa ma sake shi saboda tana ga kamar ta sake shi shikenan wannan wanda take ji na daɗin nan ya yanke kenan. Ta ce Alhaji ba na so in sake ka kuma ina so in sake ka. Ya ce me ya faru Kairiyya? Ta ce wallahi Alhaji daɗinka ne yayi yawa. Daɗinka yayi yawa Alhaji. Allah sarki wannan kenan. Gefen Alhaji Ashiru kuwa da Shamsi wato Shamsi baby kenan. Haka yake haƙarta, haka yake haƙarta, sosai yake haƙarta. Cin da yake sosai yadda yake so. Haka yake buga mata gwatso yadda yake da buƙata saboda ba ƙaramin wahala ta bashi ba. Dan shi ma sai da yayi kuka sannan ya samu daman hayewa kan ruwan cikinta. Nan ma ba wai ita ce ta bashi dama ba. Kawai sarfanta ya samu ya rungume ta ya matse ta a jikin shi. Shi ya sa ya ƙi ragan mata. Ta yi kuka ta yi magiya a kan lalle lalle ya ɗaga ta. Amma ya ce in baki manta ba wani irin kuka ne ban miki ba. Ba kalan kukan da ban miki ba.
Amma gaba ɗaya kin har kin hana ni kanki, illa ma ƙwata na yi da ƙarfi na saboda ba ke kika bani ba. Duk abin da take faɗa, duk abin da yake faɗa tana ji. Amma da yake ta san haka ne, bakinta ko cikanka bai ce masa ba. Kawai tana ta muzurai, tana jin ƙasanta ya ɗauki ɗumi, ƙasanta ya ɗauki zafi. Yadda yake mata aiki a ƙasanta, yake zunkuɗanta. In ya zunkuɗe ta, in ya zunkuɗa mata wutsiya ko in ce fiyan nasa, sai ta ji shi har wuyanta yana faman ya sa ta amai. Ta ce wayyo Allah, wayyo Allah Alhaji Ashiru, don Allah ka ɗaga ni, don Allah ka ɗaga ni. Alhaji Ashiru ya ce ki yi haƙuri fa, ki yi haƙuri baby na. Wallahi ban gaji da cinki ba ne. Wallahi ban kawo ruwa inda nake so ba ne. Don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba a son raina nake miki duka wannan abun ba. Na fi so ne ki bani kanki da kanki ba tare da wai an miki dole ba. Shi ya saka. Saboda haka don Allah ki yi haƙuri ki bani dama in ci gaba da zunkuɗanki. Saboda haka nake da buƙata. Ita kuma baki ya ƙi mutuwa. Don Allah Alhaji ka yi haƙuri. Alhaji wallahi zan mutu. Alhaji Ashiru ya ce ki yi haƙuri. Wallahi ba za ki mutu ba Hali. Hali baby ai ba a mutuwa a wannan lamarin ɗin. Inda kamar layi aka yi miki, wannan yayi, wannan yayi, shine za ki mutu. Kin ji ko? Amma in dai don wai iya ni kaɗai ne, ba abin da zai faru da ke. Illa iyaka daɗi kawai. Ta ce ai daɗin yayi yawa. Wallahi daɗin yayi yawa. Don Allah Alhaji ka ɗaga ni. Wallahi Alhaji dan sa maka ihu. Ya ce sai dai fa ki sa duk wani abun da za ki yi, in ma ihu, in ma kuka, ko me za ki fa sai dai ki yi. Amma ni wallahi ban kawo geji na ba. Ban kawo gejin da na ji a raina zan iya ɗaga ki ba. Saboda haka kawai gaskiya gara ki yi haƙuri. Ƙara naƙarta yake, ƙara haƙarta yake, ƙara buga mata yake, gwatso yake mata. Ba wani kalan style ɗin da Alhaji Ashiru ya iya wanda bai yi ba. Daga ƙarshe kuma ya ƙara baje ta, ya ci gaba da ware mata cinyoyinta, ya ci gaba da ƙara shiga. Don har yana ganin ƙwaryan ƙasan gindinta inda yake zura mata gwatso, yake zura mata wutsiya. Haka yake gani yake ƙara haƙarta. Gwatso kan iya gwatso ta sha shi sosai ba a magana. Sai da ya yi iya abin da zai yi. Shi kansa idan ya ce ga adadin ruwan da ya yi, to fa gaskiya ya yi ƙarya. Saboda ya san cewa ya yi ruwa ya ƙara ya yi, ya yi ruwa ya ƙara ya yi. Shi ma wannan ruwan da ya zo masa ɗin abun da ya saka bai ci gaba da haƙarta ba shine gaba ɗaya ya yi weak, ya gaji, baya jin cewa zai ƙara iya wani kataɓus. Shi ya sa kawai ya ƙyale ta ya kwanta a gefe yana maida numfashi. Ita kuma sai kuka take. Allah ma ya taimake ta bata sume ba amma dai ta galabaita sosai gaskiya. Don har ta fara fita a hayyacinta. Ji ta yi kawai gaba ɗaya ma kawai ƙasanta kamar barkono aka ɗiba aka zuba mata yadda yake mata zafi. Sannan ga jini gaba ɗaya ya ɓata wajen ɗin jikinta duk jini. Shi kuma yana gefe sai numfashi yake tamkar wanda ya yi gudu ya gaji. Allah sarki wannan kenan. Gefen Hajiya Zulai kuwa suna isa gida da ita da suwitinta. Wane ne suwitin nata? Kun san ta yi sabon suwiti fa Hajiya Zulai. Na san kun manta sunan shi, masoya taskar Ɗan Bello. Na san kun manta sunan shi amma dai yanzu kenan za ta tambayi sunan shi ya gaya mata. Hajiya Zulai ta ce, ni kan har yanzu ma ban tambayi sunanka ba. Tun muna mota kuma in ke so in tambayi sunanka. Hajiya sunana ai babu wani wahala. Sunana Ɗan Anti. Ɗan Anti sunanka? Eh. Bayan wannan baka da wani suna? Ina da shi mana. Sunan nawa babban suna ne. Shi yasa gaskiya ban cika gaya ma mata irin ku sunana ba. Sai dai kawai in ce muku sunana kawai Ɗan Anti. Gaskiya ne Ɗan Anti. To abun yayi kyau. Ba su zame ko ina ba sai gidanta. Suna zuwa ko ta yi fakin. Ta yi fakin ta fito, shi ma Ɗan Anti ya fito yana bin ta a baya a baya. Mai gadin gidan ne ya zura mata na jiyamu wato na mujiya yana ƙare mata kallo. Shi dai so yake ya gano menene yake tafiya tsakanin wannan saurayin da kuma Hajiya uwar ɗakinsa. Shi dai ya so ya magana amma kuma ya ja bakinsa ya yi shiru saboda kada ya rasa abincinsa. Wannan kenan. A hankali Hajiya Zulai ta ƙarasa ciki. Tana ƙarasawa ko ta je ta canja kayanta, ta yi wanka, ta ci ado, Ta ce ma ɗan anti shi ma ya je ya yi wanka. Shi ma wankan ya je ya ci adonsa ya canja kaya. Ta ba shi wani jallabiya, riga da wando ya saka da wani ɗan hula shi ma ya sa a kansa. Suka zauna a kan dining table suna cin abinci cikin kulawa. Tana ba shi a baki shi ma yana ba ta a baki. Haka suka yi feeding na junansu sosai yadda ya kamata. Bayan sun ci sun cinye kenan, misalin ƙarfe 6:40 na magariba, ɗan anti fita ya je alwala ya zo ɗaki ya yi sallah. Bayan sallah kenan ya koma ya zauna a falo ya kunna TV Zee World yana gani. Yana ganin labarun abubuwan da ake faɗa a Najeriya, yadda ake abubuwa na rashin imani da kuma rashin tausayi. Haka yake gani. Bayan yana cikin kallon nan ne Hajiya Zulai ta zo ta zauna a kusa da shi. Ta ce, "Ya dai ɗan anti, me ya faru ne?" Ya ce, "Wallahi ba komai Hajiya, kawai dai na zo na zauna ne ina ɗan ganin abubuwa ina rage lokaci." Ta ce, "Gaskiya ne, in zo mu kalla ne?" Ɗan anti ya ce, "To Hajiya, in ma ban kira ki ba dai, ai ga ki nan kin zo kin zauna. Kuma zaman ma irin wannan zama." Ya ce, "Wani zama?" Ta ce, "Wani zama kenan?" "A ga shi kin zo kin zauna kina faman ɗaga min sha'awata." Ta ce, "To ai dama abin da nake so kenan. In ji sha'awanka ya tashi ko ba shi ne ba?" Gaskiya ne wallahi ɗan anti kai ba sai a hankali. Ba a raba ka da jaraba. Kai dai ba a raba ka da jaraba. Don ko wacce ta bani labarin ka ma ta ce min kana da masifan jaraba da kuma muguwar sha'awa. To Hajiya Zulai, Allah ya yi ni namiji kuma mai zama da kuma zalama. Idan ban so mace ba, wa zan so? Zan so namiji ne ɗan uwana? Ta ce, "A'a, ai ni ma ba haka nake nufi ba. To in ma yaya ne kike nufi, in ma mene ne dai, ni dai ina son mace ne a rayuwata kuma ina so in samu mace haziƙa, jarababbiya, nacacciya, mai yawan buɗe ƙasanta yadda zan samu in dinga shiga nima ina kwasan albarkatu. Shine kawai matsalata. Ba wai in samu macen da da zarar na fara mata gwatso ruwa biyu, ruwa uku da shi ta gaji ba. Sannan ni bana son mace irin mai raki tsiyan nan hakan nan. Abu kaɗan kawai raki hakan nan raki." Suna maganan nan fa amma yana ɗan ganin Hajiya Zulai ta gefen ido. Yana ganin ta gaba ɗaya yanayinta ya sauya. Kamar da ita fa yake wannan maganan ɗin. Amma sai ta basar ta yi kamar ma bata fahimci abin da yake faɗa ba. Allah sarki, wannan kenan. Mai gadi ne kuma bayan shigansu gida da ya gani yake tambayan kansa cewa, anya wannan yaron da ya shiga gidan nan, anya ba abin da ko yake faruwa? Amma to Hajiya me haka take ɓoye masa? Amma shi kenan babu damuwa. In ma menene ma idan yayi tsami ai za su ji. Yana cikin wannan lissafin ne sai ga 'yar Hajiya ta dawo daga makaranta. Dama ta je makaranta ne kuma an samu hutu, ta zo za ta yi sati 2. Tana zuwa ta ce ma mai gadi, "Ilu mai gadi, ina Hajiya?" "Hajiya ba ta nan, ba ta dawo ba." "Ba ta dawo kuma ina ta je?" "Eh, na ga dai ta fita ta ce min za ta je shopping amma dai har yanzu ba ta dawo ba." Dama in Hajiya ba ta nan to ba ta zuwa cikin ɗakin Hajiya, sai dai ta wuce ɗakinta kawai. Ko da kwana nawa za ta yi in ba wai ta haɗa ba ne, ba wanda zai fahimci cewa akwai wani a ɗayan part ɗin saboda gida ne babban gida, iya ganin mutum. Ta ce, "To shi kenan, ka ɗauki kayana ka kai min shi part ɗina." "Shi kenan Hajiya ƙarama, an gama." Wucewa yayi da kayanta ya kai mata part ɗinta. Dama sunan da kenan ake gaya mata Hajiya ƙarama. Yana zuwa kuwa ya ajiye mata kayan nata ya ce, "To gashi nan Hajiya ƙarama na ajiye." Ta ce, "Shi kenan ka fita mana." Ya ce, "Hajiya ƙarama, ba wani tsaraba ne?" Ta ce, "Tsaraba kan ai ba za a rasa ba, amma dai ka fita idan na gama zan kira ka ɗauka." Ya ce, "Hajiya ƙarama, me zai hana yanzu ɗin a buɗe a bani nawa?" Ta ce, "Kai ni wallahi bana son naci da kuma kwaɗayi. To Hajiya ƙarama, in ba a bani yanzu ba ai wallahi gaba ɗaya yawuna ne fa ya tsinke." Ta ce, "So nake in canja kaya, ko kana nufin in canja kayana ne a gabanka? Shi yasa in ce ka fita ai in ka fita in na gama zan kira ka." "To Hajiya ƙarama, bayan a hannunki aka haife ni, idan kin canza kaya kuma ina nan wani abu ne?"
Ta ce, na shina, ai da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Yanzu na girma na zama budurwa, ka kuma ka kalli tsiraici na, ai bai kamata ba tunda kai ba mijina ba ne. Ko ba haka ba? Gaskiya ne Hajiya ƙarama, ke ma kin ce wani abu. Shikenan ba komai, bari in fita, in kin gama sai in dawo. Wannan kenan. Gefen Alhaji Ashiru kuwa da Hali, wato Hali bebinsa kenan. Bayan suna kwance kowanne yana mai da numfashinsa. A hankali hankali Alhaji Ashiru ya kama hannunta ya ce, ya dai? Ido kawai ta buɗe tana masa ganin wani kallo irin na harara hakan nan. Haƙuri ya ci gaba da bata akan cewa ta yi haƙuri, shi ma kanshi ba da son ranshi wannan abun ya kasance ba. Kawai saboda ta hana shi hakkinsa ne tunda ya riga ya bata kuɗi. Shi ya sa ya yanke ma kanshi shawaran kawai gara ya ƙwata tunda bata bashi ba. Shi ya sa ya mata abun da ta kalla ya mata a yanzu. Amma ta yi haƙuri, in sha Allahu zai kiyaye na gaba. Ɗaukan ta yayi ya ce, tunda na kalla kamar ba za ki iya takawa ba, bari in ɗaga ki. Ɗaga ta yayi, bai ajiye ta a ko ina ba sai a toilet. Yana zuwa ya sa ta a cikin bahon wanka. Ruwan ɗumi ya haɗa mata, ya ɗauki ɗan tsumma ya ci gaba da gasa mata gabanta, tana ihu saboda zafi. Haka ya ci gaba da gasa mata har ta haƙura ta daina wannan ihun ɗin. Sai da ya gasa mata sosai yadda ya kamata kafin nan ya mata wanka sosai gaba ɗaya. Shi ma dama already ya riga ya yi wanka. Ciro ta yayi daga bahon wankan ya ce, to ki je kan gado ki kwanta, bari in je in shirya gadon ɗin. Zuwa ya je ya cire zanin gadon da yake kai ya ajiye shi a gefe, ya ɗauko sabo ya shimfiɗa. Tana nan a tsaye inda ya bar ta ba tare da ta ƙara ko da taku biyu mai kyau ba. Dawowa ya ce mata, ya dai baki zo ba? Ta ce, ba zan iya tafiya ba, ƙasa na zafi yake min. To inna lillahi. Ɗaukan ta ya caɓat tamkar wata jinjira, bai ajiye ta a ko ina ba sai a kan gado. Yana zuwa ya ajiye ta. Ya zo kenan zai yunƙura, ta ce, yunwa nake ji. Yunwa? To shi kenan ba damuwa, bari in je in kawo miki abinci. Kicin ya shiga da kansa ya haɗa mata indomie da ƙwai da shayi. Ya kawo mata ya ajiye ya ce, to ga abinci nan ki ci. Abincin ya ajiye shi kusan minti 5 amma bata fara ci ba. Ɗago ta ya ɗora ta a kan cinyarsa. Ya ɗauki indomie ɗin ya fara bata a baki yana bata shayi. A hankali hankali yake bata tun tana cewa bata so bata so, yana feeding nata da kansa har ya samu ta ci ta ƙoshi ta yi nak. Sannan ta ce, ruwa kawai zan sha, na ƙoshi. Ruwa ya ɗauka ya bata ya ce, to ga ruwan nan ki sha ko? Ta ce, to na gode. A hankali ya mai da ita ya kwantar da ita yana mata wasanni irin na masoya hakan nan. Ita kuma tana wani ciccin magani. A hankali hankali ya zo da hannunsa kan ƙirjinta ya ce, ga nan ƙirjinki ma ya buɗu. Ta ce, to me amfanin kulle shi bayan ka riga ka kalla komai, ka riga ka taɓa komai, ka shiga inda bana so ka shiga. Me kuwa dan ka kalle ni kuma yanzu daga baya? Ai ina ga yanzu ba wani sirrin da ya rage kuma wanda zan ɓoye maka tunda har ka hau kan ruwan cikina kai dinga min sukuwa, kai min abun da ma ban yi tsammanin cewa za ka yi min ba. Ai ina ga yanzu ba wani sirrin da kuma zan ɓoye maka. Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa maganan maganin mu dai kala uku yana kasuwa. Ga mai buƙata sai ta yi magana. Iyayena mata, ko in ce iyayenmu mata, ku gyara kanku saboda zamantakewanku a gidan mazajenku. Gyaran kan nan ya ake yin shi ne shine ku gyara kanku saboda ki yi ni'ima a wajen mijinki. Ya zamana idan mijinki ya zo saduwa da ke zai ji ki ƙasanki yana haɗe kamar na wata budurwa, ko in ce kamar na budurwa. Sannan nonuwanki suna tsaye carin car suna ganin maigida. Wannan shine burinmu. Za ki kalla wata haihuwa ɗaya biyu amma nononta ya zube. Amma muddin kika fara aiki da maganin mun nan, za ki haifi yara sama da biyar amma nononki yana tsaye. Ya ma fi na wata budurwan ɗin tashi. Me ya kawo haka? Wallahi Hajiya ta kawai gyara ne. Don Allah ku gyara kanku saboda ku ƙwace mazajenku daga hannun matan waje. Ya zamana ke kaɗai yake gani yake jin daɗi. Sannan kuma akwai magani na rawan ɗuwawu. Idan ɗuwawunki baya rawa, ba zai ja hankalin maigidanki ba. To akwai magani wanda za ki dinga sha.
Kina amfani da shi, ɗuwawunki zai dinga rawa. In kin kalla ɗuwawunki bai yi rawa ba, to kin sa fanti ne kawai. Kin san in kika saka fanti, ɗuwawunki zai yi rawa amma dai ba har can ba. Amma in ya zamana baki sa fanti ba, kina gida, dama kina gida ke da mijinki, kina.